رب العالمين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da nuna mana wannan yammaci na Juma'a 15 ga watan Sha'aban, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1443 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wacce ta daidai da 18 ga watan uku na miladiya 2022. Cikin wannan littafi da muke dubawa na Nurul Yaqin, duk da yake niyawa suke a tsakaninsu da littafin Attajul Jami'u lil Usuli fi Ahadith Rasul. Muna cikin shekara ta uku da zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Madina, irin al'amura waɗanda suka faru don su zame mana abun koyi cikin rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna cikin maganar yaƙin Uhudu, wanda shi dai yaƙi babban yaƙi, yaƙi da zuciya, kuma bayan nan a maganar yaƙoƙi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je da jikinsa, wanda ake kira gazuwa, ko kuma wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya wakilta, wanda ake kira sariya. Hakika yaƙin Uhudu darussa muhimmai a cikin addini da rayuwa sun afku, musamman maganar himmar kafirai bayan an yi galaba a kansu a yaƙin Badar. Sun riƙe wannan lamari, suna da buƙatar ɗaukan fansa, musamman idan muka dai duba magana yaƙin Uhudu, inda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zaunar da sahabbai, musamman maharban nan wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ajiye su akan dutsen Uhudu, ya ba su umarni cewa ko sun yi nasara ko an yi nasara a kansu, kada su bar wajen. Bayan musulmai sun samu nasara a karon farko, wasu sai suka bar wannan guri. Saba wa umarnin manzo Allah ke da wuya, Allah Tabaraka wa ta'ala ya juya lamarinsa, domin shi Annabi sallallahu alaihi wasallama daman ana saba lamarinsa Allah baya bari. To wannan yaƙi ya nuna mana haka. A wannan yaƙi ne wasu daga cikin munafukai a bisa jagorancin shugaban munafukai Abdullahi ɗan Ubayyu ɗan Salulu ya jawo wasu mutane wanda suke munafukai ne ‘yan uwansa suka dawo gida. A dai wannan yaƙi ne hatta wasu daga cikin sahabbai ɗin muminai da yaƙi ya yi yaƙi ya zama na sai da suka gudo daga fagen wannan yaƙi, amma bayan sun kusan shigowa Madina suka ga akwai jin nauyi, akwai jin kunya a ce kamar su ne suka dawo daga fagen yaƙi suka gudo suka sake komawa gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan yaƙi na Uhudu duk ya nuna mana haka, cewa mu tsaya cikin umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To idan masu bin mu ba su manta ba, za mu tashi a cikin shafi na 113 daidai, cikin bayan malam ya kakkawo duk abubuwan da suka afku a cikin wannan yaƙi na Uhudu, abubuwan da za mu fahimta a rayuwa da kuma addini. Saboda haka ya ce wa hadha alladhi ubtiliya bihi almuslimuna, irin abubuwan da aka jarrabi musulmai da shi darsun, Darasi ne muhimmin muhimmin darasi lau ga su musulmai, yuzakkiruhum, wannan al'amura da suka afku a yaƙin Uhudu yana tunasar da musulmai bi amraini, da wasu al'amura guda biyu, azimaini, masu girma, tarakahumal muslimuna, musulmai sun bar waɗannan abubuwa, fa usibu, sai aka wato musibance su, aka jarrabe su. Awwaluhuma, farkonsu, ta'atu rasuli sallallahu alaihi wasallama, ƙin bin umarnin manzon Allah. Kamar yadda muke ta faɗa dai, abin da darussan wannan yaƙi ya nuna, shi ma malam ya rufe mana da shi, ya ce ƙin bin umarnin manzon Allah ɗin nan fi amrihi, cikin umarninsa. Faƙad qala lirrumati, mai karatu idan bai manta ba, haƙiƙa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa maharba: la tabrahu, kar ku bar makanakum, gurin nan naku, in nahanu nusirna, ko da mu an ba mu nasara, ko kuhirna, ko an rinjaye mu, ko an ba mu nasara ko an rinjaye mu, kada ku bar wannan guri. Fa asau amrahu, sai suka saba umarnin manzo Allah, wa nazalu, suka sauko dan ɗiban ganima. Wannan ce ta sa aka samu fashalu. Asani, magana ta biyu, an takuna al'amalu kulluha lillah. Yaƙin yana nuna mana duk ayyukan da za mu yi, gaba ɗayan ayyuka ana so su zama dan Allah. Gaba ɗayan aiki ya zama dan Allah ne, ghairu manzurin, ba tare da ana bin Allah ana sauraron wani abu na duniyanci ba. Kada a jira wani abu fiha, cikin lamarin duniya, li hadhihi duniya, dan wannan duniya, allati kasiran ma takunu sababan min masa'ib azima. Da yawa fakewa da bin Allah kuma a dinga sauraron jin daɗin duniya, cewa duk mutum abin da duk zai yi a lamarin addini sai ya dinga sauraron wannan wani mukami ne don ya samu kuɗi. Wannan illa ce a cikin musulunci, illa ce a cikin musulmai, a cikin al'umma, wanda yanzu kamar yadda malam ya rubuta cewa wannan ita ce babban musiba. Yau duk wani babban mukami da kake gani ana nema a addini, a yi gaba-gaba dai, da an je gurin kuma abin da ake tunani to samun kuɗi ya zo. Da an samu wannan mukamin a addini, babban buƙata cewa to ai daga nan kuma ai za a samu kuɗaɗe. Shine abin da malam yake yi na bahar da mu akan wannan. Yace da yawa ma ta kunu sababan min masaiba azima, daga manya-manyan musibobi. Wa haula'i, waɗannan mayaka na zamanin manzo Allah, aradu arba duniya. A farkon da aka samu nasara, wallahi buƙatuwar duniya suka sa a gaba. Shi yasa duk wanda ya karanci irin wannan, yau kansu kiyamul laili, ya nutsu, sai ya huta. Amma mutukar a cikin makamin addini zai zama kullum hankoranmu mu samu wani babban matsayi a addini don mu samu kuɗi, to an gama da babban musibar nan da mara yake faɗa. An gama da wannan babban musibar, Allah ya kare mu. Wato walta hau, suka shagaltu bil ganaimi, da samun ganimomi, hatta ukibu, har sai da aka yi musu azaba kuma. Fi zalika, a irin wannan ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da aya, musamman suratu Ali Imrana ta kawo ayoyi da yawa waɗanda suke mana magana akan magana yaƙin Uhud. Ya kawo magana a cikin suratu Ali Imrana wadda ta yi dalla-dalla akan yaƙin Uhud, inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa: walaqad sadaqakumullahu wa'adahu iz tahsunahum bi'izni hatta idza fashiltum wa tanaza'tum fil amri wa asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbun Minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah thumma sarafakum anhum liyabtaliyakum wa laqad afa ankum wallahu dhu fadlin 'alal mu'minin. Wannan aya ta zo tana bayanin irin abin da musibar da ta samu waɗannan sahabbai na Sayyidina Rasulullah waɗanda suka shagaltu don neman abin duniya. Shine abin da wannan aya take faɗa. Duk da za mu duba ayoyi waɗanda Suratu Ali Imrana ta kawo ta filla-filla dangane da abin da ya shafi wannan yaƙi na Uhud ɗin nan. Ya ce fasababu hadal ibtila, dalilin wannan jarrabawa, at-tanazu'u, sun yi ja'in ja, domin lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar su, ya yi musu alƙawarin nasara a farkon lamari, sun samu nasara ɗin, amma sai suka yi jayayya, wasu suka sauka, shi kuma shugaban ya tsaya inda yake. Ya ce to abin da ya kamata ga duk musulmi, babban abin da wannan darasi yake koyarwa, fayan bagil ittifaqu, haɗa kai wajibi ne ga musulmai. Wal fashalu, an samu karyewar yaƙi a wannan yaƙi na Uhudu. To karyewar yaƙi ɗin nan, fayan bagil sabatu, ya kamata ku ce tabbata akai, domin wasu da yawa, kamar yadda aka karanta a baya, da yawa daga sahabbai sun gudu, annabi ne ya tabbata da wasu kaɗan daga cikin sahabbai. Wal isyanu, akwai abin da ya kawo karaya, saba wa umarnin manzo Allah. Fayan bagi da'atur ra'isi, yana da kyau musulmai su zama jajirtattu tsayayyu a bisa biyayya ga jagoran da Allah ya ba su. Wannan shine ƙarshen tattaunawar da malam ya kawo a wannan littafi na Nurul Yaqin dangane da magana yaƙin Uhud. Sai ya ce nas'alullah tawfiqa, muna roƙon Allah dacewa, gamdakatar muke roƙo a gurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala a cikin kowane irin lamari. To yana daga cikin ayoyi wanda Alƙur'ani ya tattauna da mu a cikin Suratu Ali Imrana, tun daga kan aya ta 138 zuwa aya ta 139. Allah tabaraka wa ta'ala yana gaya wa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa wala tahinu wala tahzanu, kada ku yi rauni, kada ku yi baƙin ciki, wa antumul a'launa, wallahi ku ne maɗaukaka, in kuntum mu'minin, in dai kun kasance masu imani, to kada ku yi rauni. Kamar yadda waɗancan kafirai na Makka suka haɗa kuɗinsu, miliyoyin kuɗaɗe, don su yaƙi, suka fito da ‘ya'yayensu da matayensu da jarumansu da komai nasu, to kuma ku yi haƙuri ku fita, kar ku yi rauni, kar ku yi baƙin ciki, tabbas ku ne maɗaukaka in kun kasance masu imani. Wannan aya ta 139 kenan. Allah tabaraka wa ta'ala a aya ta 140 a cikin Suratu Ali Imrana sai yake da tabbatar da musulmai akan juriya, yana zakarar da su yanda maƙiyin Allah yake jurewa akan ya fita gurin wato barna, kuma ya jure ko ya dawo ko da bai dawo ba. To kai ma musulmi, kai mumini, kai ne da a haƙu ya zama na ka tabbata. Allah sai ya ce in yamsaskum karhun faqad massal qauma qarhun mithlu. Idan kuna ganin raununnuka, miyaku, miki kenan, raununnuka sun same ku, ku musulmai, faqad massal qauma qarhun mithlu, to ai su ma waɗannan kafirai irin waɗannan raunukan sun same su. Yanda kuke da jinin jiki, kuke da jin zafi, su ma suna jin wannan zafin. Allah tabaraka wa ta'ala sai ya ce wa musulmai, ya ce wa muminai, wanda wannan aya tana nan ila yawmil qiyamati a komai ma, wanda a yanzu da yawa a mu'amalar ma mun ma manta ma'anar wannan aya gaba ɗaya, kuma al'umma sun shiga cikin abin tausayi da suka manta da wannan aya. Me Allah ya cika sa da ita? Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Inji Allah. Allah ya ce waɗannan kwanakin da kuke gani na duniya, mu muke juya su a cikin mutane.
Ina yau maimaita wannan aya. Duba da zamaninmu za ka ga mutum ya yi kicin kicin, ya riƙe wani mukami, ya zama kankamin kabora akan wannan abin shi kadai, baya son ya ga kowa ya yi, ko ya ga wata ni'ima a wani guri ya ta hasada, ya ta bakin ciki, ya taɓace. Bayan ku Allah ne ya ce duniya na tasa ce. Waɗannan kwanaki na duniya na Allah ne ya ce muna juya su a tsakanin mutane. Yau akwai a gurin wane, gobe babu a gurin wane, sai a gurin wane. Da arzikin da ake kallo na duniya a gidan su wane ne, yanzu sun koma talakawa, yanzu sai su wane ne suke sai. Haka Allah yake. Da abu kaza na wata ɗaukaka ta rayuwa, da su wane ne suka yi shuhura, amma yanzu Allah sarki sun zama labari. Abin ya koma gurin suwa ne, ya koma gidan suwa ne, ya koma kabilar suwa ne. Yaya za ka yi da Allah? Kai ne da Allah ko Allah ne da kai? Allah ne da kai. Kai za ka yi wa Allah dole ko Allah ne zai ma dole? Allah ne zai ma dole. To sai ya faɗa dangane abin wannan dalilin saukar wannan aya, kada musulmai su ga ai sun samu nasara a yaƙin Badar, suna ta wato jin suna da girma, sun isa a gurin Allah. Allah ya ce a yanda kuka samu nasara, bari mu ba kafiran ma nasara. Nasara ai mu muke ba da ita, bari mu ba su. Yanda aka kakkashe kafirai bara, to bana ma musulman aka yi wa shahada kuma. Shine wa tilkal ayyamu nudawuluha bainan nas. Tana da ma'anoni da yawa wannan aya. Anan muke da jan hankalin al'umma musulmai da Allah, duk wanda ya ji karatun nan ko a kusa ko a nesa, kada ya ce zai wa falalar Allah da baibayi, kada ya ce zai wa falalar Allah tarnaki. Duk abin da Allah iya da ya buga masa tamfi, ko ka bi ko ai ba kai, haka Allah yake. Shine wa tilkal ayyamu nudawulaha bainan nas. Wannan kwanakin muna juya su ne tsakanin mutane. Allah ya ce wali alamallahu alladhina amanu, saboda Allah ya bayyana da waɗanda suke imani, ba wai dan ya sani ba. Allah ya san azal da abad, wato ilmu zuhurin malaman tafsiri suke faɗan wannan, saboda Allah ya bayyana da waɗanda suke imani a cikin masu imanin su gane su masu imani ne. Shi kam Allah tuni ya riga ya sani. Ya ce wa yattakhidha minkum shuhada, kuma yayi haka ne hikimar dan ya ɗebi shahidai, ya ɗebi shahidai ya musu alama, ya zaɓe su a cikinku, domin da ba a haka ba da wasu ba za su yi shahada ba. Wallahu la yuhibbu zalimin, Allah baya son azzalimai, munafukai kenan, waɗanda idan an tafi wurin yaƙi tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai su dawo su gudu su bar annabi sallallahu alaihi wasallama a fagen daga. Aya ta 141 kuwa abin da ta ce a cikin suratu Ali Imran da yanzu Allah ya ce wal yumahhisallahu alladhina amanu, kuma saboda Allah ya tankaɗe da rairaya, yumahhisa kenan, Allah ya tankaɗe da rairaya ga waɗanda suka yi imani, wayan haƙal kafirin, kuma ya shafe kafirai da kafirci. Allah ya yi haka. A aya ta 142 kuma Allah Tabaraka wa ta'ala dai dangane da wannan yaƙi na Uhudu da kuma rayuwar musulmi ma gaba ɗayanta, Allah ya ce am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin. Am da kuna tsammani ne, am hasibtum, bari dai da kuna tsammani ne an tadkhulul jannata, kawai za ku shiga aljanna a bagas. Shi musulmi yana so kawai a bar shi lami lafiya, ba wata jarrabawa, ba wani imtihani, ba wata taɗiya, ba rayuwar lahira a aljanna a bagas. A'a, Allah ya ce to ba haka abun yake ba. Am hasibtum, kuna tsammani ne an tadkhulul jannata, kawai ku shiga aljanna, walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum, Allah bai bayyana da waɗanda suka yi jihadi suka yi ƙoƙari a cikin ku ba. Kawai da ka ce ka yi imani, a alif lam mim, hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yaftunun. Allah ya ce mutane suna tsammani kawai dan ka zo ka ce ka yi imani shikenan ba a jarraba ka ba, kawai shikenan kawai sai ka shiga aljanna ba ga ba zai yi ba. Allah ya ce Allah bai jarrabe, bai bayyanar da waɗanda suke yi jihadi ba minkum daga cikin ku, wa ya'lamu sabirina, Allah bai bayyana ya wato waɗanda suka yi haƙuri ba a bayan yaƙi. Har ko kuke so a baku, ba za a baku haka ba. Aya ta gaba Allah Tabaraka wa ta'ala sai ke tunawa musulmai muminai sahabban manzon Allah, domin a yaƙin Badar Da aka samu nasara, Allah ya yabi mutanen Badar, wasu suke Allah kawo yaƙi na gaba, mu ma za mu fita, za a ga mai zami yi ko Allah wa ma kana rabuka nasiya, Allah ba mai mantuwa ba ne. Suna Allah ya kawo yaƙin gaba, in yaƙi ya zo za a ga mai zami, mu ma ai jarumai ne, ai dama yaƙin Badar saboda ba a ce an yi gayya ba ne gaba ɗaya. Allah zai ce to ku sha kurmin ku, za mu kawo Uhudu. Kuna burin fita yaƙi mota a nan kenan. Ai da kun kasance kuna burin fita yaƙi din min qabli an talqahu, tun kafin ku ga mutuwa kiri da muzu. Yau ga mutuwa kiri da muzu, wasu sun aje kaya sun gudu kafin ku game da mutuwa. Fa qadara aitumuhu, to yau ga ku ga mutuwa. Eh, ga ku an ɗebo ku an kawo ku fagen Uhudu, ga ku nan ga mutuwa. Wa antum tanzuruna, kuna kallo, wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan. Yau ga daga a nan ake mutuwa, to ga ta nan. To a lokacin da shi Ibn Qami'a, idan ba a manta ba, a cikin Uhudun ai Ibn Qami'a wato ya kawo wato farmaki da abin hawa da abin makami ga manzon Allah, wanda Abu Amir Ar-Rahibi, idan muku manta ba a cikin maganar da muka ta yaƙin Uhud, ta nake Abu Amir Ar-Rahibi shine ya har haƙa ramuka saboda mutane su fada, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fada cikin ɗaya. Ina fata ayan tuna wannan. To saboda haka da ya fada, Ibn Qami'a ya kai farmaki ga wani, ya kashe wani sahabi, sai ya kwarmato cewa ai amma sa manzon Allah shahada, yake da awa cewa ai annabi ma ya bar duniya. To da aka ce manzon Allah ya bar duniya, kamar yadda kun san wannan mun karanta a baya, da yawa wasu daga cikin masu raunin imani sai suka ce a to tunda manzon Allah ya bar duniya, to ai kawai mu koma cikin kafirai yan uwansu su can, ma'ana su ce sun yi saranda, daman dai sun san abin nan ba zai dore ba, su suna nema su yi saranda. Amma masu ƙarfin imani suka ce a'a, ko da manzan Allah ya bar duniya muna nan, ba gudu ba ja da baya, mu ba za mu warware manzan Allah al'amarinsa ba. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kai ko tsaya, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khala min qablihi rusul. Ai shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ai manzo ne, bai zo ba sai da wasu manzanni suka zo kafin shi ya zo. Daman an yi haka, manzanni da yawa sun zo kafin zo manzan Allah. Afa in mata, shin yanzu da za a ce manzan Allah ya yi wafati, aw kutila, ko kuma a ce an sa manzan Allah ya tafi, wato ya yi an shahadantar da manzan Allah, in qalabtum ala aqabikum, yanzu shikenan da za a ce annabi ya bar duniya a fagen yaƙi sai ku juya akan daga dagan ku, shikenan yanzu daman ganin ido kuke, wato ganin idon annabi kuke, shi za kuke raka shi. Idan kenan baya nan kenan addini ya tsaya, haka kuke nufi? Allah ya ce to bari mu gaya muku, wa man yanqalib ala aqibaihi, duk mutumin da ya juya baya akan daga-digansa ya ce zai bar manzan Allah ko zai bar fagen yaƙi, falan yadurra shay'an, wannan ba zai cutar da Allah komai ba. Allah yana nan. A shi sa a lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya wafati din, da yawa hankalin sahabbai ya dugunzuma ya tashi. Sayyidina Abubakar ya zo ya karanta wannan aya din, sai na Umar yake cewa wallahi sai ya zamana kaman ma ban taba jin wannan aya ba. Sai na Abubakar ya huɗu ba yake cewa man kana ya abudu Muhammadan fa inna Muhammadan kad mata, wa man kana ya abudu Allah fa inna Allah hayyun la yamutu abadan. Wanda duk annabi Muhammad yake bauta, to annabi a yau yayi wafati, ranar wafati manzo Allah kenan, ba a fagen Uhud ba. Aka sai na Abubakar ya faɗa, ya ce duk wanda yake bauta annabi Muhammadu to annabi yayi intikali zuwa gidan rahama, amma wanda Allah ko yake bautawa to lallai Allah yana nan raye. To shi yasa a cikin wato darussa da malam ya kawo na shi Nurul Yaqin ya ce akwai magana yin aiki dan Allah ba dan ganin ido ba. Shine abin da wannan nassi na Alqur'ani shi ma yake faɗa cewa wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila in qalabtum ko ku aw qutilan qalabtum, in an yi wato hamzatul wasl kenan, shikenan sai ku juya ala aqabikum bisa daga diganku. Wa man yanqalib ala aqibaihi, wanda duk ya juya akan daga digansa ya ce yayi ridda, falan yadurra Allah shay'an, bai rage Allah da komai ba, bai cutar da Allah da komai ba. Wa sayajzillahu shakirin, da sannu Allah Tabaraka wa ta'ala zai dinga saka wa masu gode masa.
Allah muna gode ma. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da kawo ayoyi dangane dai da maganar waɗanda suka yi shahada ɗin nan a yaƙin Uhud. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idhnillah. Ai bari mu ga muku, ba wai dan ma kun je fagen yaki ba, duk wani rai, kullu nafsin za'iqatul maut, kowane rai an sa masa date din da zai bar duniya. Saboda haka wa ma kana li nafsin, ba wani abin da ya dace da rai an ta mutu ta mutu illa bi iznillah, sai da izinin Allah. Duk wani rai, ko na kiyashi, ko na kwarkwasa, ko na kuda, ko na mutum, ko na dabba, ko na tsuntsu, ko na kowace iriyar halitta, kowane rai baya mutuwa sai da izinin Allah. Su ma waɗanda suka je fagen yaƙin suka yi shahada a can, da izinin Allah ne. Allah ne ya kaddara ajalinsu yana can fagen yaki, shi yasa ya kora su suka je fagen yaƙin don ya karɓi su da suka mai kyau ma. Su ai mai kyau ma suka yi aiko, saboda idan ma dai ba a je fagen yaƙin ba sai an bar duniya. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake gayawa sahabban manzon Allah, yake ga al'umman manzon Allah wannan ba wani rai da zai mutu sai da izinin Allah. Kitaban mu'ajjala, littafi ne wanda aka ajiye shi, akwai ranar zuwa, komai nisan jifa sai ya je ƙasa. Shine kitabun mu'ajjala, date ne wanda aka sa masa lokacin zuwa. Wa man yurid thawaba ad-dunya nu'tihi minha. Saboda haka wanda yake bin annabi dan ya samu duniya, to sai mu bashi duniya kuma ya halaka. Wanda ya tafi yaki dan ya ɗebi ganima kawai. Wa man yurid thawaba al-akhirati, wanda yake neman ladan lahira, nutihi minha, shi ma za mu bashi daga ladan lahira din. Wa sanajzi shakirin, da sanni za mu sakamako daga masu wato godiya ga Allah. Allah yake ba da labari ya ce waƙa ayyin min nabiyyin, ai da yawa ma daga annabawa, ba ma zuwan manzon Allah ba, da yawa daga annabawa qatala ma'ahu rubbiyuna kasirun. An karanta a nan qatala, Hafsa ya karanta da qatala. Wa ka'ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu rubbiyuna kasirun, da yawa daga cikin annabawa akwai yan gani kasheninsa da suka tsaya ba gudu ba ja da baya suka yi yaƙi da shi. Shine waƙa ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu rubbiyuna kasirun. Idan an karanta da Warshu ya ce waƙa ayyin min nabiyyin qutila, da yawa daga annabawa a fagen yaƙi wasu an kashe su, kamar annabi Yahaya, kamar annabi Zakariya an kashe su. In an ce kutila, an kashe annabawa. Amma nan ya kawo da fi'ili wato ma'alumi, shine wa ka'ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu rubbiyuna kasirun. Da yawa daga cikin annabawa akwai annabin da ya fita yayi yaƙi, a tare da shi kuma akwai yan gani kasheninsa da yawa, ko kuma qatala ma'ahu rubbiyuna kasirun, da yawa yan gani kashenin annabawa sun yi yaƙi tare da annabawa. Shi wannan qatala ɗin tanazu'i zai yi, annabin ya yi yaƙi, kaga qatala ne, qatala nabi kenan, ko qatala ma'ahu rubbiyuna, da yawa waɗanda suke wato ƴan ƙololuwar sahabbai sun da yawa sun yaƙi tare da shi. Kuma bayan an yi yaƙi ɗin, fama wahanu, ba su yi rauni ba. A nan ku sahabban manzan Allah kada ku yi rauni kenan. Waɗancan da suka yaƙi tare da annabawa, fama wahanu, ba su yi rauni ba, lima asabahum, da abin da ya same su, fi sabilillahi, a tafarkin ɗaukaka kalmar Allah. Wa ma ba'ufu, ba su yi rauni ba, wato ba su yi raki ba, ba su yi rauni ba, ba su karaya ba, ba su yi rauni ba, ba su karaya ba kuma ba su yi rauni ba. Wa mastakanu, kuma ba su sunkuyar da kansu, sun kaskantar da kansu a gaban kafirai ba. Wallahu yuhibbu sabirin, Allah yana son masu haƙuri kuma yana ba da sakamako ga masu haƙuri. Inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Kullum zaka ya haƙuri dai, haƙuri alƙur'ani yake bayarwa, saboda in dai akwai haƙuri to za a ci nasara. Amma mutukar a cikin rayuwa ba a yi haƙuri ba a addini, ba a yi haƙuri a rayuwa ba, to samun nasara tana da ƙaranci. Allah Tabaraka wa ta'ala yana son masu haƙuri, zai ba sakamako. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da faɗa dai dangane da maganar Uhudu cewa wa ma kana qawluhum illa an qalu rabbana ighfir lana dhunubana. Su waɗannan sahabbai na annabawa da muka ba ku labari wanda suke yaƙi tare da annabawa suna da yawa. To irin waɗannan sahabbai ba abin da suke faɗa, iya kaɗai abin da suke faɗa, wa ma kana qawluhum, Maganganunsu ba su kasance ba illa an qalu, abin da suke faɗa ta suka yi rabbana ghfir lana dhunubana. Wato idan sun ga an samu rauni a fagen yaƙi, to sai su danganta abin da laifi suka yi wa Allah, saboda ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsika. To saboda haka sai su gaba da neman gafarar Allah. Duk yanda aka yi akwai inda aka sabawa Allah. To saboda haka ya ku mutanen Uhudu da kuka je ai saba wa umarnin manzan Allah kuka yi, kuma ku istighfari. Shine abin da aya take nuna, kuma sai ku istighfari. Anan shi musulmi a duk lokacin da ya tsinci kansa a cikin wani tasku, a cikin wahalhalu na rayuwa da addini, to ya koma baya. Babu inda kwa wato wuyarin din ya haɗe, ba inda wuyarin din ya haɗe ko aka samu matsala, ai daga gare mu ne. Shi Allah baya canzawa sai mun canja. To shine abin da su sahabban annabawan farko suke faɗa, rabbana ghfir lana dhunubana, Allah ka gafarta mana zunubanmu, wa israfana, da kuma inda muka yi barna ka gafarta mana, fi amrina, cikin umarnin, cikin lamarinmu, wa sabbit aqdamana, Allah ka tabbatar da digadiganmu, wansurna alal qaumil kafirin, Allah ka ba mu nasara a ga waɗanda suke kafirai ne. To waɗannan kaga a nan koyi ake wa sahabban manzan Allah, kuma abin da ya kamata ku yi kenan. Waɗancan sun yi haka, to kuma ku yi haka. Da suka yi haka, fa'atahumullahu thawabad dunya wa husna thawabil akhirah, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su ladan lahira, wato ladan duniya da kuma kyakkyawan ladan lahira. Ya ba su nasarori a zahiri a duniya, kuma ya yi musu rahama a lahira. Shine fa'atahumullahu thawabad dunya, Allah ya ba su ladan duniya, wa husna sawabil akhirah, da kuma kyakkyawan ladan lahira. Wallahu yuhibbul musinin, Allah yana son masu kyautatawa, ya nemi sakamako. To har yanzu dai ita suratu Ali Imran tana gaya mana wannan yaƙi na Uhud da irin abubuwan da sai kasance. Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu in tudi'u alladhina kafaru yaruddukum ala aqabikum fatanqalibu khasirin. Ya ku waɗanda kuka yi imani, in kuna biyayya ga waɗanda suka yi kafirci, za su mayar da ku kafirai, ma'ana za su sa ku yi ridda, ku juya kuna masu taɓewa. Balillahu maulakum wa huwa khairun nasirin, bari dai Allah shine majibincin lamarinku, wa huwa khairun nasirin, Allah shine fiyayyen mai taimako. Duk wasu masu taimakon ku, to Allah ne fiyayyen mai taimakawa. Allah ya ce sanulqi fi qulubil ladina kafaru ru'ba, da sannu za mu jefa tsoro a cikin zukatan waɗanda suka yi kafirci. Saboda ne bima asharaku billahi, saboda wato dalilin shirkar da suka yi wa Allah, sun tara Allah da abun bauta. Malam yunazzil bihi sultanan, abin da Allah bai saukar da hujja ku abauta masa ba. Wa ma'awahumun nar, makomarsu wuta ce. Wa bi'isa mahwa zalimin, tir da makoma wadda ta zama makoma ta azzalimai ko ita ce wuta. To Allah Tabaraka wa ta'ala yake ƙara tunawa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama dangane da a lokacin da suka je fagen Uhudu, a lokacin da manzon Allah ya ajiye su, ya tsara musu kafin su saba wa manzon Allah. Shi ko saba wa manzon Allah shine saba wa Allah. Me Allah ya ce? Ya ce wa laqad sadakumullahu wa'adahu. Yau ai Allah ya cika muku alƙawarinsa. Annabi Muhammad ya ce in kun tsaya a guri kaza za ku samu nasara, ba ai ba ne? Ai an yi. Abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya muku, idan kun tsaya a guri kaza za ku ci nasara, da annabin yayi haka kuka tsaya da biyayyar annabi, Allah sai da ya gaskata annabi. Shine walaqad sadakumullahu wa'adahu, haƙiƙa Allah ya gaskata muku alƙawarin Annabi Muhammadu. Ko kuka ce wa'adahu alƙawarin Allah, amma da akwai lamirai irin wannan baka da fassara sai ka koma gurin annabi, irin su wallahu wa rasuluhu haqqan yurduhu, irin su kuma ramaita iz ramaita walakin Allah rama, irin su ya ayyuhal ladzina amanu istajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum, irin su wallahu wa rasuluhu haqqu, kamar yadda muka faɗa. To saboda haka a nan Allah ya ce ku tuna walaqad sadakumullahu wa'adahu, Allah ya cika muku alƙawarinsa kuma ya cika muku alƙawarin manzon Allah.
Iz tuhsunahum bi idni, a farkon lamari kuka dinga tafkarsu, eh, tuhsunahu kenan, kuna tafkar kafirai, kuna korarsu bi iznihi, da izinin wa? Da izinin Allah, da izinin Allah. Hatta iza fashiltum, nan ne matsalar ko kuwa, har sai da inda kuka samu fashalu, har sai da inda wasu suka ce gaskiya su tun daga ganima bari su ɗebi ganima. Abdullahi ɗan Jubairu yana a'a, annabi Muhammad ya ce kar mu bar gurin nan, ya ce ko mun samu nasara ko an samu nasara a kanmu kada mu bar gurin nan. Suka ce a ha, mu dai bari mu je mu ɗebi ganima. Shine Allah ya ce to kun ga mu dai mun cika muku alƙawarin da annabi Muhammad ya mun cika muku. Hatta idza fashiltum, laifin waye? Laifin ku ne, amma hakika kenan a zahiri ko. Hatta idza fashiltum, har sai da kuka samu wato rarrabuwar kai, wa tanaza'atum, kuka yi jayayya fil amri, a cikin umarnin manzan Allah, wa asaitum, kuka saba wa annabi, min ba'di ma arakum ma tuhibbun, bayan an kun ga an gaggauta muku ganin abin da wasu suka je nema. Wato ma tuhibbuna ɗin nan samun ganima, ko kuma tuhibbuna ɗin nan samun nasarar ku. Eh, bayan Allah ya nuna muku nasarar ku a farko, ko Allah ya nuna muku ganimar da wasunku sun tafi ne dan su same ta. Ma tuhibbuna, mun dai san ku, minkum man yuridu duniya. Sabon annabi ne fa nan, la ilaha illallah. Allah ya raba mu da sharrin duniya. In ya zamana a fagen yaƙi wasu sun rasu, ga annabi yana raye, amma a ciki akwai waɗanda suka tafi dan duniya. Me tunaninka da musulmin yau? Me tunaninka da musulmin yau dan kaga yana zarmiya, yana haɗama akan duniya? Ai sai ka shafa ruwa kawai. Ga waɗanda aka yi su ba sahabbai, su ne wanda Allah yake faɗa a cikin suratul Tauba cewa bai dace ga muminai idan annabi yana gida su tafi gaba ɗaya su bar annabi, wasu tsaya a gurin manzon Allah. Idan mayaka sun dawo su tunar da waɗannan mayaƙan Allah. Malamai suke jinjina ayar a ce wanda ya je ya ga mutuwa kiri da muzu, na gida ne zai tunatar da shi Allah, saboda shi na fagen yaƙi ya ga mutuwa. Amma a cikinsu Allah ya ce a cikinku akwai masu buƙatar duniya, mun san ku. Eh, minkum man yuridu duniya, a cikin ku akwai waɗanda kawai su samu duniya ta cikin wannan yaƙi shine burinsu. Eh, haka Allah ya ce ko wa minkum man yuridu al-akhirah, akwai kuma waɗanda suka je lahira suke nema, yardar Allah suke nema. To daga kuka bar umarnin annabi, kuka sauko daga inda annabi ya ajiye ku, sai aka yaya? Sun masarafa kun anhum, sai ya juyar da ku daga su kuma sai suka fi ƙarfin ku. Daman da an bi Allah komai sai ya je tsoron ka, da ka bar Allah kuma sai ka ji tsoron komai kuma. Bawa yana bin Allah komai sai ya ji tsoronsa, amma kana barin Allah, wannan bin wake wazi yan uwa, domin al'ibaratu bi ummin lafazin. Su sabai an gafarta musu, amma kai yake gayawa kana barin Allah sai ka dinga jin tsoron komai, ka dinga ganin talauci gashi nan gashi nan. Haka manzo Allah faɗa a hadisi, wanda ya mayar da lamarinsa ga Allah, Allah sai ya cire talauci a cikin zuciyarsa. Amma wanda ya bi duniya sai Allah ya sa talauci, kullun ya ta kiran babu, ya ta kiran babu babu babu. To shine abin da Allah yake gaya mana ana. Wato sun masarrafakum anhu, Allah ya juya ku suka sa ku a gaba kuma kafiran. Me dalili? Liyabtalikum. Kaji talilin kenan, dan Allah ya jarrabe ku. Amma walaqad afa ankum, kaji inda sahabbai suka shiga. Wannan abin Allah ya yi muku afuwa da waɗanda suka ɗebi ganima da waɗanda suka saba wa umarnin annabi, to amma dai yanzu mun yi afuwa, in ji wa, in ji Allah. Walaqad afa ankum, hakika Allah ya muku afuwa. Wallahu zu fadlin alal mu'minin, Allah ma abocin falala ne ga mu'minai. Su sahabbai an musu afuwa, mu ake gayawa a yanzu. Duk lokacin da muka zama lamarinmu kaɗai duniya kawai muke so mu nema kaɗai. Allah Tabaraka wa ta'ala yake tuna wa sahabbai yanda abin ya kasance. Izu tusiduna, ku tuna lokacin da kuka taka a guje, hawa ne gurin, ko karkacewa ba sa yi, gudu. Sahabbai sun ga mutuwa malam suka ɗiba a guje. Tusiduna, kuna hawa, wala talwuna, ko karkacewa ba kwa yi, kyar mutum yake gudu saboda ya ga mutuwa. Shine wala talwuna ala ahadin, kowai gen dan uwa guduwa da kaya, kowa guduwa ya, amma wa rasulu sabitun ya da uku. Shi.
Shine wa rasul yad'ukum, annabi ya tsaya bai gudu ba, yake kiran ku, yana ilayya ilayya ibadallah. Wa rasul yad'ukum, Muhammadu rasulullah yana kiran ku, fi ukurakum, a bayan bayan ku. Fa asabakum ghamman bi ghammin, sai damuwar korowa daga fagen yaƙi da magana kakkashe wasu daga aka yi suka shahada, gamman bi ghammin, baƙin ciki akan baƙin ciki ya same ku, da kai la ta zanu alama fatakum, dan kada ku damu cikin abin da ya kubuce muku, wala ma asabakum, ko abin da ya same ku, ko wanda lamarin ga Allah. Wallahu khabirun bima ta'malun, Allah masani ne da abin da kuke aikatawa. Summa anzala alaikum min ba'dil ghammi amana, sannan bayan damuwa kuma Allah ya saka muku da amincewa, nu'asan, sai gengedi ma har ɗaukan ku yake yi saboda an samu nutsuwa. Ya ga sha ta'ifatan minkum, amma wasu ku bacci suke yi na farin ciki kuma saboda Allah ya yafi kuma an dawo gurin manzon Allah. Wa ta'ifatun, amma wasu daga cikin munafukai irin jama'ar su Abdullahi dan Ubayy dan Salulu da waɗanda aka so a hure musu kunne, shine wa ta'ifatun, wasu kuma kada ahammaduhum anfusuhum, sun riya mummunan abu su gudo su bar annabi. Wasu ma sun ce to akan gaskiya ku suke, tunda musulmai sun yi shahada, in annabin na gaskiya ne ai haka kuwa, to kaga shedan ya kimsa musu bala'i kenan. Shine kada ahammaduhum anfusuhum yazunnuna billahi ghayra alhaqi, suna mummunan zato, wato suna zannabi billahi, suna zannabi ibadillah kenan musulmi yayi. To amma su waɗannan munafikai sai ya zama suna mummunan zato, yazunnuna billahi ghayra alhaqi, suna yin mummunan zato ga Allah. Zannal jahiliya, wato zato mugun zato, zato irin na jahiliya. Yaquluna, me suke faɗa waɗannan munafukan? Abinda suke cewa hallana min al'amri min shay'in, ba mu da wani ƙarfi yanzu, an riga mu ƙarfin mu, kafirai sun ƙarfin mu, kawai mu ridda mu koma cikin su. Wai ayo wani abu kuma muke da shi, da muna da gaskiya da a ci nasara akan mu, in ji su. Kul, ga musu ya rasulullah, innal amra kullahu lillah, ai al'amari gaba ɗaya na Allah ne, duk al'amura na Allah ne. Yukhfuna fi anfusihim ma la yubduna laka, ya rasulullah, wallahi waɗannan munafukan suna ɓoye wani abu a zuciyarsu ne, ba su so su gaya ma gaskiya, ba su yarda da kai ba. Eh, ba su yarda da kai ba ya rasulullah, sun ɓoye wani abu a zuciyarsa ne abin da ba sa bayyana wa gare ka. Yaquluna, abin da suke faɗa, bari mu gaya maka mu tona musu asiri. Suna cewa law kana lana min al'amri shay'un, inda a ce muna da wani ƙarfi a gurin Allah da annabtar gaske ce, haka suke faɗa a tsakaninsu. Wai da annabtar gaske ce, da akan gaskiya muke, da muna da ƙarfin lamari, ma kutilna hahuna, ai da ba a kawo wasu mu an kashe su a nan ba. Inda a gaskiya muke, wa za a ɗebo mu a zuwa kashe mu a nan? In ji su munafukai ba, sai wai da ba a kashe su a nan ba. Kul, ga ya musu ya rasulullah, law kuntum fi buyutikum, to kusan mutuwa ba, wallahi ko a cikin gidanku kuke, ko akan shimfiɗar ku kuke, ko da a cikin gida kuke, labaran ladina kutuba alaihim alqatlu, da waɗanda aka rubuta ajalinsu na kisa ɗin sai sun zo ila mabaji'ihim, a wannan filin na Uhud, wallahi sai sun zo sun mutu. Ko da yaƙi ko ba yaƙi, wallahi da sai sun zo filin Uhud sun mutu, in ji Allah. Shine labaran ladina, da waɗanda kutuba alaihim alqatlu, wanda aka wajabta aka rubuta cewa za su shahada, sai sun zo ila mabaji'ihim, zuwa inda suka yi shahada a filin Uhud. Waliyabtali Allahu ma fi sudurikum, Allah ya yi haka ne don ya jarraba abin da yake cikin zukatanku, wato kirazanku. Wal yumahhisa ma fi qulubikum, kuma ya tankaɗe da rairaya, ya tantance abin da ke cikin zukatanku don ya bayyana wa halitta ta sani, ba wai dan shi ba, shi kam ya sani. Wallahu alimun bi zati sudur, Allah masani ne da abin da yake cikin kirazza. Innal ladhina tawallaw minkum yawmal taqal jama'ani, waɗanda suka gudu suka juya baya a ranar da musulmai suka haɗu da kafirai, inna mastazallahum shaytanu, haƙiƙa shaytan ne ya zamar da su, bi ba'di ma kasabu, saboda abin da suka yi na laifi, zunubi ne yake haifar da taɗiya, wato wa asami takunu kubula kenan. Shi zunubi shi yake haifar wa da ɗan adam matsaloli a rayuwarsa. Saboda haka, saboda irin abubuwan da suka aikata ɗin nan, amma walaqad afallahu anhum, Allah dai ya yi musu afuwa, su fa sahabbai kenan. Inna Allah ghafurun halim, Allah mai gafara ne mai haƙuri. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, Ya ku waɗanda suka yi imani, sai mu tsaya mu ji ko? Ya ku waɗanda suka yi imani, la takunu kallazina kafaru, kar ku zama kamar waɗanda suka yi kafirci, wa kalu li ikwanihim, suna gaya wa ƴan uwansu, idza darabu fil ardi, idan sun yi tafiya, kamar mutane sun yi tafiya, sun yi hadarin mota, ko a wani taro, ko a wajen neman kuɗi, ai da wani ya tsaya, mun ce kada wani ya tafi. To kada musulmi ya dinga haka, kada musulmi ya dinga irin wannan ɗabi'a. Ai wani da ya tafi neman kuɗin nan, mun ce kai ya tafi, ana mutuwa, to gashi nan ya tafi ya mutu. Wannan ba imani ba ne, Allah ya hana wannan. Kada mutane ya zama al'adar su irin ta kafirai ce, idan yan uwansu sun yi tafiya ta neman kuɗi ko tafiya ta wani aiki na addini sai suka rasu, aukanu guzzan, ko sun fita yaƙi, sai su dinga cewa laukanu inda na mamatu, ai da sun tsaya da ba su mutu ba. Ai yanzu ana faɗa irin wannan ko, ai na hana wane ya tafi, zai tafi ɗin nan, nace kai ya tafi, kai ya tafi, to gashi nan sun je sun mutu. A to ba ai mutuwar tana ko ina. Shine abin da kafirai suke gaya wa ƴan uwansu, laukanu inda na mamatu wa ma qutulu, ai da sun zauna ba su je ba, da ba su mutu ba, da ba a kashe su ba. Wannan fa li yaj'al Allahu zalika hasaratan fi qulubihim, Allah yana jefa haka ne a cikin zuciyar kafirai dan ta zama asara a cikin zukatansu. Wallahu yuhyi wa yumitu. Wa yake kashewa ne, wa yake rayawa? Allah. Allah shi ke rayawa, shi ke kashewa. Wallahu bima ta'maluna basir. Allah masani ne ko ko mai gani ne da abin da kuke aikata. Allah mai gani ne da abin da kuke aikatawa. Allah ya ce wala in qutultum fi sabilillah, kai bari mu gaya muku ba, wallahi idan an kashe ku a tafarkin ɗaukaka kalmar Allah, aw mutum, ko kuma rashin lafiya ta same ku kuka mutu, la maghfiratun min Allah wa rahmatun khairun mimma yajma'un. Wallahi gafara daga Allah da jin kai ta fi alhairi da abin da kuke tattarawa. Wala in mutum aw qutiltum la ila Allah tusharun. Wallahi idan kun mutu ko an kashe kuma, zuwa ga Allah za a tattaro ku. Fa bima rahmatin min Allah linta lahum, Rasulullahi kenan. Allah ya ce ai kai ya Rasulullahi, saboda kai rahamar Allah ce ka zama mai saukin hali a gare su ya Rasulullah. Walau kunta faddan galizal qalbi, da ka zama wani mutum mai kakkausan hali, mai wuyar hali, lam faddu min haulika, da kowa sai ya gudu. Fa'afu anhum, halayyar dan adam kenan. Halayyar din zaka zama dan adam zai ba kuskure, to kai afuwa ya Rasulullah, kai masoyin manzo Allah, kai afuwa. Wastaghfir lahum, ka nema musu gafara, kuma wa shawirhum, wato umarni uku kenan: fa'afu anhum, wastaghfir lahum, wa shawirhum. Kai musu afuwa, ka nema musu gafara, kuma ka shawarce su ya Rasulullah, ka shawarce su. Amma wa fil amri, a cikin al'amarin addini, fa iza azamta, idan aka ba da shawara, aka jefa ƙuri'a akan abu za a yi, to ko da wani daga baya ya ce kada a yi, kai dai fa tawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah, inna Allah yuhibbul mutawakkilin. To dai kun ga ayoyin ne da Ali Imran take ta gaya mana, haka za mu tsaya saboda lokaci ya riga ya cin mana. Yana in yansurkumullahu fala galiba lakum, in Allah ya baku nasara ba wanda ya ci nasara akan ku. Wa in yakhzulukum faman dhal ladhi yansurukum min ba'di, in Allah ya tabar da kowa zai baku nasara. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Ga Allah mu'mine za su dogara. Allah ya ba mu dogaro ga Allah. Yan uwa, dole mu tsaya anan saboda lokaci yana kallon mu. Abubuwan da muka karanta daidai, Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Lokacin tafsirin ma na gaba ɗaya yana nan tafa nan yan kwanaki insha Allah. Mai kallon mu a yanzu a da kake a shafin Shura TV Ɗariƙar Tijjaniya, ko shafin Yan Aminu Mai Diwani TV, ko shafin Faira TV, ko Amina A Faira, ko da kuma wanda suke jin wata muryoyi, wanda ka ji abin da ban gane ba ko kana da buƙatar tambaya ko shawara ko gyara, duk muna karɓar shawara ko muna karɓar gyara. Taɓa ma kan lambar waya 07036 23 27 21. Sai sati na gaba insha Allah mun haɗu. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.